Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, mu sani annabi shi kadai ne wanda Allah ya zaba. Shi kadai ne wanda Allah bai yi kamansa ba. Shi kadai ne ya fi kowa daraja a wajen Allah. Shi kadai ne ya fi kowa adalci a wajen Allah. Shi kadai ne ya fi kowa mukami a wajen Allah. Shi kadai ne ya fi kowa haƙuri a wajen bayin Allah. Shi kadai ne wanda bayin Allah suke so. Shi kadai ne wanda ya ceci bayin Allah. Shi kadai ne wanda ya tsamo bayin Allah daga cikin wutar jahannama. To yan uwa, wannan annabin ya kamata mu riƙe shi abin so. Ya kamata mu kama shi hannu biyu, mu tsaya mu sohi so na haƙiƙa, sanda babu wani abu da za mu so kamar yanayin sanda muke masa. Annabin nan lallai ya dace da a so shi. Annabin nan ya yi mana gata. Annabin nan ya nuna mana bin Allah. Annabin nan ya nuna mana yadda ake sallah. Annabin nan ya nuna mana yadda ake azumi. Annabin nan shi ya nuna mana yadda ake zakka. To lallai annabin nan ya kamata mu riƙe shi abin so. Shi kaɗai ne wanda ya kamata mu riƙe abin so, mu kama shi so na haƙiƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.